Ba za ka iya da musulunci ba, ba za ka iya da musulunci ba. Shi yasa hawwin ala nafsik, suka ce kana tihin sakhratin yawman liyuhiyaha. Wai rago ne, rago ne ya zo ya samu dutse yana tunkuyin shi. To sai a ce rago ka ji tausayin dutse? Ka ji tausayin kanka rago kawai. Shine kana faɗa da musulunci, wallahi kana rusa kanka ne kawai. Ba wai musulunci ne abin tausayi ba, ba zai rusu ba. A nan ne wannan bature yake gaya wa Asaf, ya ce kuma wallahi ya tabbatar da cewa musuluncin nan kiyayewar Allah ce kawai. Ya ce ba kiyayewar musulmi ba ce. Ya ce saboda musulmi ba sa yin komai game da su tsare addini. Ku je ku ga duk wani masallacin Juma'a, masu gadi nawa ke kwana cikin shi? Ko ɗaya babu. Amma cocina da bindigogi ake gadinsu tintintintini da bindiga. 1987 cocin Sapele Road, bindigogi ne lokacin da aka yi rikici aka kama a ciki. Tun 1987 rikicin Kafancan, College of Education. Amma masallacin Juma'a sai ka je ka samu ba kowa, amma da mai gadin ya samu wani wuri kawai yana tabbaci har asuba ta mai makara. Allah ya kyauta. So da haka jama'a kun ji malam yake cewa to kaga wannan yana nuna maka ainihin wato kafirci yana tattare da rauni. Don haka falkafaratu huna bazalu kullama yastati'un. Kafirai a nan lokacin da annabi ya ainihin wato taho ya bar Makka, duk wani abu da za su iya sai da suka gabatar da shi. Wa a'lanul jawa'iz, suka yi shela ta kyaututtuka manya-manya. Wata sabaƙan nas, mutane kuma suka yi ta gaggawa, ya bahasuna an rasuli anin rasuli wa Abi Bakrin. Mutane suka yi ta gaggawan neman annabi da Abubakrin radiyallahu anhu, tam'an fil ja'iza, saboda suna kwaɗayin su samu wannan kyauta. An fahimta? Don haka faƙallabul hijara, mutane duk har dutse in a gani sai an ɗaga dutse wai ko sun ɓoye a nan. Wasa'idul jibal, suka rinka hawa manya-manyan duwatsu. Wa habatul audiya, suka rinka shiga kowane irin kwari, hatta waqafu ala babil ghar, har suka zo suka tsaya a ƙofar kogon da annabi yake. To dan girman Allah, abin da zaka ce, mutanen da suka rinka ɗaga dutse suna neman ko annabi ya ɓoye, me ya hana yanzu su sunkuya kawai su leƙa nan? Ikon Allah. Wa sarafahumullahu azza jalla sha'anuhu bi amrin yasirin jiddan, da al'amari mai sauƙi ƙwarai da gaske sai Allah ya karkatar da su, ya kau da su. Bal qad aqulu, malam ya ce kai zan iya cewa ma innahu aisarul umur, wannan shine yafi komai sauƙi daga cikin al'amura. Ala wa huwa harakatu tarafil ayn, shine kada ido kawai, idan su ne za su juya kawai su kalli wannan wurin, yafi komai sauƙi. Tilkal haraka allati hiya ashalul harakat, motsa ido ɗin nan shine mafi sauƙin motsawa. Motsa ido da motsa gaba, wanne fi wahala? Motsa ido. To motsa kawai kawai su kalli dama ne ko hagu fa kawai, amma sai ba su yi ba. Malam ya ce tilkal harakatu allati yaqumu bihal insanu fil lahzati wahida marratin adida. Wannan motsa ido fa shine abin da mutum zai iya yi a cikin daƙiƙa ɗaya, ya ainihin motsa idon shi da dama. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, ma'a hawanil kuffar, tare da ainihin wato wulaƙantuwa ta kafirci, ta kafirai, wa kaidihim, da ainihin makircin su, sarafahumullahu jalla sha'anuhu bi hadhihi alharakati yasira, sai Allah wanda al'amarin shi ya ɗaukaku sai ya karkatar da su daga wannan motsi mai sauƙi wanda da sun yi shi mai yiwa da buƙatar su ta biya. Falam ya fa'aluha, amma sai ba su yi ba. Tilkan.